Ya iso? To, ina yake? Yana so, kana so ka musulunta? Kana so ka musulunta? Kai ne ka ke sha'awar musulunci ko wani ya matsa maka ka musulunta? Kana sha'awa bisa amincewarka da yardarka. To, zan gaya maka abin da ake shiga addinin musulunci da shi, in ka amince ka zama musulmi. Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah wa anna Isa Abdullahi wa rasulu. Abinda ka ce, daga yau na amince ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah. Ka amince? Ka ce ka amince Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzan Allah ne, wanda Allah ya aiko shi da musulunci, kuma za ka yi masa biyayya. Ka amince? Ka ce ka amince Annabi Isa bawan Allah ne, manzan Allah ne, ba Allah ba ne, ba ɗan Allah ba ne. Ka amince? To, amincewarka da wannan shine musulunci. Me sunanka? Joshua. To, a ci gaba da kiranka Joshua ko kana so ka musanya wani sunan?
Ina so a ci gaba da kira na
Musulmi Haruna. Ya ce maimakon sunansa na ja Joshua, ya zaɓi a ci gaba da kiransa suna Haruna. Haruna ɗan uwa Annabi Musa, shi ma annabin Allah ne, manzan Allah ne. Haruna akhi ushdud bihi azri. To, Allah ya bamu bin tafarkin Annabi Haruna da Annabi Musa da Annabi Muhammadu da Annabi Isa da Annabi Ibrahim da dukkan annabawan Allah. To, yanzu Haruna, ka shigo addinin musulunci, akwai abubuwa da suka hau kanka a matsayinka na musulmi yanzu. Wasu yanzu yanzu za ka yi su, wasu kuma a hankali za a koya maka su. Su da haka ga 'yan uwanmu nan, 'yan kwamiti na da'awa, za su ci gaba da koya maka addinin musulunci har zuwa tsawon lokacin da za ka iya. Muna fata Allah ya tabbatar da mu da kai. Daga ina ka fito?
Daga ni ɗan jihar Gombe ne, daga Billiri Local Government, amma yanzu ina zama a nan Yidi.
To, masha Allah. Ya ce shi asali ɗan jihar Gombe ne a local government na Billiri, amma yanzu yana zaune a cikin nan garin Gombe. To, muna fata Allah ya tabbatar da mu da kai addinin musulunci. Kana yin sana'a? Ka yi karatu? E, me ka karanta? Ina ka tsaya?
Secondary school.
Ka gama secondary school din? To, insha Allah, kana son sha'awar ci gaba da karatu?
Ina sha'awa.
To, insha Allah, da sana'a da karatu, musulunci ba a yin zama ba karatu ba sana'a. Saboda haka za a ga yadda za a taimaka maka ka ci gaba da karatu, kuma ka ci gaba da sana'a, kuma a koya maka addinin musuluncin da ka shigo. Yan kwamiti, yadda kuka saba, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah kuma ya ƙara muku kuzari wajen aikin musulunci. Ga ɗan uwanku nan Haruna, ku je ku koya masa addinin musulunci. Allah ya tabbatar da mu da shi a cikin musulunci. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، فان اصدق الحديث كلام الله، واحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه واله وسلم، وشر الامور محدثاتها، وكل محدثه بدعه، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ci gaba Da tafsirinmu na Alƙur'ani mai girma, yau muna 15 ga watan Ramadan, hijira 1442, wanda ya zo 27 ga watan 4, 2021. Muna nan a cikin Suratul Baqara, za mu tashi aya ta 168. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس كلوا مما في الأرض، كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون. ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء. صم بكم عمي فهم لا يعقلون.
Allah subhanahu wa ta'ala a cikin waɗannan ayoyi guda huɗu da Alaramma ya karanto mana, aya ta 168 da 69 da 70 da kuma aya ta 71. Maudu'ai ne guda huɗu, ko kuma topic ɗinmu a cikin wannan ayoyi guda huɗu ne. Na farko, amurin nasi bil akali min al halal tayyibi. A cikin waɗannan ayoyi da Allah ya Alaramma ya karanta, Allah subhanahu wa ta'ala yana umarni da in za a ci abu a dinga cin halal kuma mai tsafta. Sannan na biyu, wata haziru min ittiba'i khutuwati shaitan. Sannan maudu'i na biyu da wannan ayoyi suke koyarwa shine jan kunne da tsoratar da mu da kada mu bi tsare-tsaren shaiɗan da hanyoyin shaiɗan da tafarkansa. Sannan na uku, wa kazatta hadhiru min at-taqlid fil batil. Sannan kuma ayat ta ƙara wato tsoratar da mu da kada mu rataya ko mu jingina da wani akan abin da muka san ba gaskiya ba ne. Sannan na huɗu, matsalun madrubun li ahlil kufri ma a alihatihim. Sannan an buga mana misali game da kafirai tare da abin bautarsu. Allah subhanahu wa ta'ala ya kira duk duniya gaba ɗaya, ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane baki ɗaya, da musulmi da waɗanda ba musulmi ba, da ahalul kitabi, Yahudu da Nasara, da kowa da kowa, dukkan banu Adam sun shiga kalman ya ayyuhan nasu. Allah ya ce, ya ku mutane baki ɗaya, kulu, ku ci. Wannan umarni ne na Allah. Kulu, ku ci, mimma fil ardi, ku ci daga dukkan abin da ke ban ƙasa. Allah ya halatta mana duk wani abu da ke ban ƙasa halan ne, sai wanda nassi ya togace. Duk abin da baka samu nassi akan haramcinsa ba, to al'aslu alhillu, al'aslu fil ashiya alhillu, illa iza ta bayyana at-tahrim. Asalin komai halal ne sai wanda nassi ya haramta. Wal aslu fi miyahina at-tahara wal ardu wath thiyabu wal hijara.
Wal aslu fil abda'i wal luhumi wan nafsi wal amwali lil ma'sumi tahrimuha hatta yaji al hillu fa fam hadaka lahu ma yumallu. Wal aslu fi adatina al ibaha hatta yaji sariful ibaha. Asalin komai halan ne sai wanda nassi ya haramta. Da haka in za ka yi abu ko za ka ci abu ko za ka sarrafa abu, idan wani ya ce maka me yasa kake kaza, in dai asalin abin ba addini ba ne, ba bauta ba ne, asalin bauta kuma ba a yi sai da dalili. Asalin komai halal ne, ba a haramta shi sai da dalili. Ina aka samo wannan? Huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Allah shi ya halasta muku, ya halatta muku dukkan wani abu da ke bayan duniya, ya yi shi ne dan ku, dan ku ya yi shi. Duk wannan kayan na duniya Allah ya ce dan mu ya yi. Da haka ba a cewa wannan abin haramun ne sai an samo nassi. Allah ta'ala ce kulu, ku ci, mimma fil ardi. Min ɗin nan wasu malamai sun fassara ta da cewa min ce tab'idiyya, ma'ana daga shashin abin da ke ban ƙasa, ko kuma jinsiya ce, dukkan jinsin abin da ke cikin ƙasa halan ne a gare ku. Halalan, kalman halalan yana nufin Allah ya halatta shi, ba a cewa wannan abin haramun ne sai da nasi. Wal aslu fil ashiya al hillu, da wannan ayan malamai suka kafa hujja, al aslu fil ashiya al hillu, asalin komai halal ne. Sannan ya ce tayyiban, ai halalan fi kasbihi, tayyiban fi aklihi. So akwai abin da yake halalan tayyiban, kalmomi ne guda biyu. Ɗaya yana nufin kasbuhu, wato hanyar neman ta zamo halal, kada mutum ya nema ta hanyar haram. Sannan abin kuma ya zamo tayyibun ne fi nafsihi, shi akan kansa ba najasa ba ne, ba guba ba ne, ba mai cutarwa ba ne. Wannan su ne abubuwa. Wa ahallallahu al-bai'a, kai kaga bai'a kasbu ne, sai Allah ya ce ya halatta ciniki, kuma ya ce lahamul khinzir innahu rijsun, ya ce wannan kuma rijsun ne. Kenan a nan mun fitar da abubuwa guda biyu a wannan aya. Na farko, kulu mimma, ku ci daga dukkan abin da ke ban ƙasa, shine fassara ta farko. Ko kulu mimma, ku ci daga shashin abin da ke cikin ƙasa an togance na haram ɗin. Sai Allah ya ce halalan tayyiban. Wasu fassara halalan tayyiban da cewa duk ma'anarsu ɗaya, kamar taukidi ne, ku ci abin yana halal kuma yana mai daɗi. Wasu kuma suka ce a'a, halalan yana nufin ku bi hanya shari'a wajen nema, kada ku yi sata, kada ku yi fashi, kada ku yi ƙwace, kada ku yi kidnapping, kada ku yi ha'inci, kada ku yi algus. Kada mutum ya nemi arziki ta hanyar da Allah bai halatta ba. Wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya halatta hanyar neman kuɗi ta zamo mai tsafta. Tayyiban ɗin kuma ya zamo in an zo ci kuma yana da daɗi wajen ci, ba guba ba ne, ba kuma ƙazanta ba ne, ba najasa ba ne, ba abin da rai take ƙyamarsa ba ne. Don da malamai sun ce sharaɗin abu ya zama halal guda shida ne. Na farko, kafin abu ya zama halal, ya zamo Allah ya halatta shi tukunna, a samu nassi ko a asalin a komai halal ne sai wanda nassi ya haramta. To duk abin da ka gani halal ne sai an nemo nassin da ya ce haramun ne. To nassin da yake haramta abu na farko shine Allah ya nassanta wasu abubuwa ya ce haramun ne. Hurrimat alaikumul maitatu والدم ولحم الخنزير وما أحل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما زكيتم وما ذبح على النصب. Wanda duk nassi ya zo cewa wannan abin haramun ne, kamar mushe din, kamar najasa din, kamar wato waɗannan abubuwan da suka mutu, duk kayayyaki ne na mushe, da abubuwan da aka yanka su da sunan gumaka ko ba da sunan Allah ba, waɗannan duk suna cin abubuwa da Allah subhanahu wata'ala ya haramta. Shine abu na farko. Abu na biyu, duk wata dabba da take farauta da haƙori, ita ma haramun ci. Da aka cin zaki da damusa da kura da kyarkeci da kare da kyanwa da muzuru da gafiya da ɓera, duka waɗannan layinsu guda, duka da farce suke yin da haƙora, Zinab, kullu zinabin min siba. Wani ya ce suna yara sun ci gafiya ko? Wasu na ce wai gashiya karahiya, cin ki banza barin ki banza. Kullu zinabin min siba. Sannan na uku, kullu zi mikhlabin min at-tayr. Sannan dukkan masu farauta da farata na tsuntsaye, ungulu, shaho, shirwa, me mikiya, me hankaka, shirwa, shamuwa, ita ma da nama take ci? To waye ce ka shigo mana da ita an karɓo kashi? Wannan masu farauta ne da farce suna cin nama. Uku kenan. Na huɗu, duk abin da shari'a ta ce ka a kashe shi. Duk nassin da ya zo akan cewa wannan abin shari'a ta hana a kashe shi, kamar me? Kamar wani ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, wani ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa ina magani da kwado in kashe shi? Annabi ya ce kada ka kashe shi. To tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kada a kashe kwado, to za a ci shi da rai ne? To tunda Annabi ya hana kashe shi, ya shiga ina? Ya shiga cin abubuwan da aka hana ci. Sannan na biyar, duk abin da shari'a ta yi umarni kuma da a kashe shi, to ba za a ci ba. Ta yi umarni a kashe me? A kashe tsaka, a kashe maciji, a kashe tsaka, a kashe hankaka, a kashe kalbul aqur, a kashe kunama. Duk waɗannan wanda nassi ya zo cewa kamsun fawasik, waɗannan fasikan guda biyar da Annabi ya ce duk da aka gansu a kashe su, ko a gida ko a dawa ko a harami ko a wajen harami, to ya nuna cewa suna cin abin da aka haramta. Sannan duk abin da aka yanka shi ba da sunan Allah ba, shi kuma abin da za a yanka shi da sunan Allah sai ya cika sharaɗi biyar. Na farko, a kalli mai yankan, waye zai yanka? Mai yankan ya zama musulmi, mace ko namiji, mai hankali, ko da yaro ne mumayyiz zai iya yin yanka. Sannan na biyu, abin da za a yanka ya zama wanda shari'a ta yadda a yanka ne, rago ne ko tunkuya ko akuya ko kaza ko kaza. Sannan na uku, abin da za a yanka shi da shi, wukar, wal yuhidda ahadukum shafaratahu, ita ma wukar a yanka ta. Sannan na huɗu, yadda za a yankan, abin da ake son a yanke a wajen yankan. Sannan abin da za a faɗa lokacin da za a yi yankan. Idan waɗannan abubuwan su samu ba, ko aka samu rashin ɗaya, misali sai ya zama wanda zai yanka ɗin ba ma guje ne, amma ya sa gabansa gabas, ya yi bismillah, ya wasa wuƙarsa, ya yanka shi daidai, amma mai yankan ba ma guje ne, za a ci? Sai kuma ya zama mai yankan liman ne, ya yi bismillah, ya sa abin gabas, ya wasa wuƙarsa, ya yanka shi daidai, amma abin yankan alade ne. Za a yanka, za a ci saboda liman ne yanka? Da ragon da ba ma guje iyanka da aladen da limami iyanka, wanne za a ci? Na'am? Ba ɗaya da za a ci ko? To kaga dole abin yankan sai ya, to kuma sai ya zama mai yankan musulmi ne, abin yankan shi kuma rago ne ko tunkiya wanda ya halatta a ci ne, sannan ya wasa wuƙarsa, sannan ya fuskantar da shi gabas, ya yanka shi daidai, amma bai yi bismillah ba. Za a ci? Wasu ce a ci, wasu ce ka a ci. Wala ta'kulu mimma lam yuzkar smullahi alai, kada ku ci abin da ba ambaci sunan Allah ba. To kuma sai ya zama mai yankan musulmi ne, abin da za a yanka rago ne, sannan kuma an ambaci Allah, an fuskantar da shi gabas, amma wukar da kushashiya ce aka yi ta gurzawa har ya mutu bai yanku ba. Za a ci? Ba za a ci ba. Sai zan mai yankan musulmi ne, abin yankan wasashe ne, an ambaci sunan Allah, abin da za a yanka rago ne, mai yanka ban liman ne, kuma ya ce bismillahi, kuma ya fuskanci gabas, kuma ya sa wukar, amma da ya tashi Sai bai yanka shi ta wuya ba, sai yanka shi ta ƙeya. Za a ci? To kun ga ashe dole sai an duba sharuɗan nan, kowane ɗaya zai iya kawo matsala akan abin da za a ci. To da haka da Allah ya ce kulu mimma fil ard, abubuwan da za mu ci a ban ƙasa kashi biyu ne: akwai dabbobi, akwai kuma tsirrai. Tsirrai ga baki ɗayansu, in ba mai cutarwa ba, asalinsu duk halal ne. Kowace ƙasa kuma Allah cikin ikonsa akwai nau'ukan tsirrai da nau'ukan kayan itace da kuma kayayyakin amfani waɗanda suke da shi. Hikimar Allah, domin kowace ƙasa ta buƙaci wani abu a hannun wata ƙasa don a samu zirga-zirga, a samu tattalin arziki. Sai ka je wata ƙasa a duniya ka ga ba dawa kwata-kwata, sai ka zo nan kuma ka samu dawa, sai kuma Allah ya jarabce su da san dawa. Can kuma sai ka ga an samu wani abin da ba mu da shi a nan, mu ma sai Allah ya jarabce mu muna son wancan, sai su kawo mana su siyar, mu ma sai mu kai musu mu siyar. Kaga an samu arziki ko? Wasu sai kaga suna buƙatan wani abu, mu gashi a nan banza. Misali, mun taɓa zuwa gidan wani Balarabe, sai ka mana rogo. Ashe mu muna ga ya za a kawo mana rogo? Ashe rogo da doya a wajen Larabawa sai an yi babban bako ake bashi, don ba su da ita, suna sha'awarta. Mun taba zuwa a Saudiya, na ce ina son in ci doya, a je a siyo min doya. Kun san nawa aka siyo ƙwaya ɗaya? Riyal 200 aka siyo doya ƙwaya ɗaya, wajen 20,000 ƙwaya ɗaya ta doya a Saudiya. Na ce ina ma za su ba mu dama mu dinga kai doya. Na to kaga ashe Allah cikin ikonsa, can sai ya baku wannan kalar, can ya ba su wancan kalar, domin wancan kalar su buƙata, wasu ma su buƙata. Wani ya ce min yanzu suna kai soɓo daga nan Najeriya, suke yin wato kwantena na soɓo su kai Japan, su kuma soɓo suke so. Na ce ka gaya musu ma muna da kuli-kuli, tunda 'yan canan nan komai ci suke, watakila za su buƙaci kuli-kuli. To kaga wanda ya halatta da a iya yi, amma masu cewa a kai musu jaki, kaga mutum ya tara jakuna kamar guda 100, ya sa a dinga jibgarsu da kokara, duk sai sun mutu, sannan kuma a yanka su, a feɗe fatar, a fita da ita waje. Ko da yake majalisa dama sun sa an yi doka akan ma an hana wannan, dama bai dace ma da hankali da tunani da tausayi da abubuwa ba. Jaki Allah ya shi ne litarkabu hawa zina, wal kaila wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Kun ga amfanin su kenan, ba a dinga make su ana kai su cana ana cire fatar su ana yin wasu abubuwa ba. Shi sa Allah ta'ala ce kulu mimma fil ardi halalan, wato ku neme shi ta hanyar halal, tayyiban, kuma ku ci shi da daɗi. Wannan ku ci shi da daɗi, ya ce wa yuharrimu alaihimul khaba'itha, yana haramta musu duk abin da zai cutar. Don haka da mushe, da najasa, da guba, da abin da rai take kyamarsa. Akwai abubuwan da ko da nassi bai ci a ci ko ka a ci ba, ba za ma ka iya ci ba, kamar cin tsutsa misali. Ko da za a ce ba nassi, to amma wa zai ci tsutsa? Yauwa, ka dangare ko da makamantansu. Saboda haka akwai abin da zuciya take kyamarsa, take kyankyaminsa, wanda ko da nassi bai zo ba, ba za ka, kamar biri misali, irin waɗannan masu cin biri ɗin, za ga an kame biri, ko ka ga kare an sa kulki an daki kansa, an feɗe shi malam, gashi nan. Wani mai wa'azi yake gaya mana sun sauka a wani gari, to sai suka tara yunwa ta koro su, sun je wa'azi sun dawo, sai suka tarar da wata mai sai da abinci, ga wasu manya-manyan daro guda uku, kowane daro na miya ne, ga kuma shinkafa fara. To in ka sai shinkafa faran, a cikin miyan nan guda uku sai ka zaɓi kalan miyar da kake so, sai a zuba maka. To da suka zo aka zuba musu shinkafa, sai ta ce musu to miyar wacce suke so? Sai suka ce to miyar ta me? Sai aka ce wannan miyan kale ne. Suka ce to banda wannan. Aka ce wannan na alade ne. Suka ce banda wannan. Aka ce wannan na rago ne. Amma idan man nan ya ƙare, sai a ɗebi man nan sai a ƙara a nan.
Na'am. Idan da aka ga nan mai ya ƙare, sai a ɗebo man nan sai a zuba a nan, sai a ɗebo nan sai a zuba a nan. Da aka miyar guda uku ta haɗe guri ɗaya, wanne za su ci? Sai suka ce, ke ba mu farar shinkafa mu je mu sai madara mu haɗa kawai. To kun ga akwai abin da wato dole sai ka yi taka tsantsa. Akwai guraren da in ka je ka ga tsire na she na she, kai a hankali. Mun taɓa sauka a wani hotel, so ne sa aka yi masa odan wani nama. Ni na ga naman nan jajaje, na ce, anya ka tambayi sunan naman nan kuwa? Ya ce a ya tambaya. Na ce, me aka ce ma? Ya ce an ce masa pog. Na ce, me pog? Me pog ne? Alade. To me ɗaya sunan nasa? Pig. To shi wannan ya sani. Sai na kira ta ce, ke wannan naman mai? Ta ce pog ne. Na ce a kwashe, a kwashe. Kaga ustazu har yayi bismillah zai fara ci. To saboda haka Allah subhanahu wataala ya halatta abubuwa da dama waɗanda suke ga sunan, kuma a wata hikima ta Allah, abinda Allah ya halatta shine yafi yawa akan wanda ya haramta. Abubuwan da aka haramta, an kace za ka yi haka da hannunka ka fara ƙirga su, nan da na za ga sun ƙare. Amma wanda aka halatta, har abada ba za ka iya ƙididdige abin da Allah ya halatta ba. To da duk abin da ba haramun ɗin nan ba, to yana layin halal. Halal ɗin ba shi da iyaka. To da haka wannan hikima ce ta Allah. Sai Allah ta'ala ko bayan ya halasta mana cin abin da ke wato duniyan nan gabaki ɗaya na 'ya'yan itace ko na dabbobin da ya halatta, sai ya ce wala tattabi'u khutuwati shaitan, kada ku bibiyi wato hanyoyin shaiɗan. Shaiɗan yana da hanyoyi da yake bi yake halaka mutane, to kada ku kuskura ku bi hanyoyin shaiɗan. Hanyoyin shaiɗan suna da yawa. Ya ayyuhal ladzina amanu dukhulu fi silmi kafatan wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum adu mubin. Kulu mimma razaqakumullah wala tattabi'u khutuwati shaitan wa man yattabi khutuwati shaitan fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar. Duk wanda yake bin tafarkin shaiɗan, to zaka ga yana umarni da alfasha da munkari. Da haka Allah subhanahu wataala ce shaiɗan yana da wasu hanyoyi, yana da wasu tsare-tsare, duk kuma manufarsa shine ya halakar da mu. La'attakhizanna min ibadika nasiban mafaruda wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubattikunna adhanal an'ami wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah wa man yattakhidh ash-shaytana waliyan min dunillah faqad khasira khusrana mubina. La'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum shakirina. Duk hanyoyin shaidan ne suna nan da yawa. La uzayyinanna lahum fil ardi wa la ughwiyannahum ajma'in. La attakhizanna min ibadika nasiban mafaruda wastafaziz man istata'ta minhu bi sautika wa ajlib alaihim bi kaylika wa rajlika wa sharikhum fil amwali wal auladi wa idhum wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa gurura. So shaidan yana nan da hanyoyi da yawa da yake bi ya halaka mutane. Ibnu Qayyim ya ce hanyoyin in ka tattare su ga suna komawa zuwa ga abu shida. Khutuwati shaitan. Na farko, shaidan burinsa, manufarsa ya sa ka yi shirka. Iz qala lil insani ukfur. Abin da yake cewa farko, ka zama kafiri. Ya sa ka kai shirka shine babban makasudin shaidan, domin ya san in ka mutu da shirka ba kai ba aljanna. Idan yayi yayi ya ga ka tsaya akan tauhidi kana addu'a, to sai ya zo maka ta babun bid'a. Ya zo ya sa ka kai bid'a, ya ƙawata maka wani abu ya sa ka kai bid'a. In ya ga ka toshe ka tsaya akan sunna ka ƙi yin bid'a, to sai ya zo maka ta babun kaba'ira. Shan giya ne, zina ne, caca ne, luwaɗi ne, maɗigo ne, sata ne, ƙwace ne, fashi ne, duka sai ya zo maka da waɗannan. Idan Allah ya taimake ka ka nisanci kaba'iran nan, to sai ya zo maka hanya ta huɗu, shine saga'ir, ƙananan laifuffuka. Ka ƙi damuwa da su, karɓa da hagu, bayawa da hagu, ci da hagu, ajiwa, duka ita abubuwa na laduba duk kana sassaɓa annaba a kai. Zaman banza, rashin aikin yi. Idan ya ga ka toshe wannan, to sai ya zo maka ta babun wasuwasi. Wasuwasi shine ya dinga ɗauke hankalinka, sai ka fara abin kirki Kafin ka gama sai ya canza maka manufa. Yanzu aka ga wani a rayuwarsa ba abin da ya iya. Wani ya taba zuwa ya ce mun, "Akara makalla, so nake ne karatu." Nace, "To, Allah ya ba mu sa'a, dan abin da muka shina sai mu koya ma. Me kake so?" Sai ya ce shi nahau yake so iya. Nace, "To, samo Ajin Rumiya." Da aka zo an yi su kira bi, sai ya ce, "Ko sarfu za a koma ne?" Nace, "To, ina ga shi ma sarfin yana da kyau, nemo na sarfin." Aka fara sarfu, ba a shafi yi ba, sai ce, "To, ina ga ko balaga za a yi, malam." Na ce, "To, nemo Albalagatul Wadiha." Ya nemo balaga, ana fara, sai ce, "To, ina ga ko fiqihu za a koma ne." Na ce, "Wai kai ina kake so a je ne?" Duk ba abin da ya iya guda ɗaya. Ya ƙi mai da hankalinsa a gama ɗaya, ko a iya ɗaya, ko a yi nisa a ɗaya, ko a zurfi a ɗaya, ko a fahimci ɗaya. To wani zaka ga a rayuwarsa haka yake. In kasuwanci ne haka yake. Da ya fara wannan, in ya ga ana samun kuɗi a wancan, sai ce, "Kai, wannan kasuwancin ga wani can yayi gida, yayi mota." Mun taɓa yin wani abu da aka dinga wani irin yayi. Da an ga mutum ɗaya yayi arziki a wata sana'a, duk sai a zo a taru a koma wannan sana'a gaba ɗaya, sai ta daina ci. Da wani ya sake bullo da wata, sai a ce a koma waccan, sai rutututututut, kowa ya kwasa jarinsa a can. Da an yi nisa a wannan, sai a ce ga wata can ta bullo sabuwa, sai a sake kwasa kuɗi, sai a koma can. Haka ake ta yawo, ba a tsayawa a guri ɗaya, bayan Allah ya zuba arziki a cikin komai. Yanzu rannan wani da ake hira da shi, aka ce, "Me asalin arzikinka?" Ya ce, "Bola." Wannan bola ɗin ice daga nan na fara. Da in na zo bola, sai in ware kwalabe, in yi abin buhu buhunsu, in ware karafuna na yi buhu buhunsu, in ware leda, in ware kwali. Ana nan, ana nan, ina ta tara karafunan nan, ina ta tara karafunan nan. Rannan ina duba, sai aka ce mun wata ƙasa tana buƙatar ƙarafa. Ni kuma gashi na tara su ƙusa ce, su faranti, su wane ne. Ice da aka zo sai da yayi tireloli. Yanzu ya yi arziki da wannan bola ta ƙarafuna. Wani kuma ya ce min shi kuma yanzu a Saudiya har ya siyo inji ya kawo shi nan Najeriya, shi kuma da leda da gwangwanaye. Ice inji ne, in ya tara leda din sai ya matse ta. In ya matse, akwai ƙasashen da suke zuwa suke siyan wannan leda, suke zuwa suke yin sababbin abubuwa da wannan ledar. Shi kuma ta ya arziki. Yanzu wani yana jin labari sai ce, "To, ko ma ledar za mu koma ne?" Wani ya ce gidajen mai, duk an cika gari da gidajen mai. Wani ya ce mall mall, duk an cika gari da mall mall. Wani ya ce me gidan gidan fiya wata, gidan kaza, gidan kaza, duk an tashi an abin nan. To wannan shaidan yana cikin abin da addini ko a siyasa ma sai ya kitse da kai guri guda. Sai ka ce can an fici, sai ka ji an ce ful mutum ya fice, sai ya ce kai an fiye a can, ful sai ya fada can. Haka yake wa ɗalibin ilimi, haka yake wa ɗan kasuwa, haka yake wa ɗan siyasa, haka yake wa mai neman ilimi. Kai wani ma a aure yake masa haka. Sai ya auro matarsa suna zaman lafiya, sai ce, "Kai, ai na ga wacce tafi ta kyau." To kuma haka mutu sai ka ga wacce tafi matarka kyau. Duk dalilin da ya sa ka ɗau matarka, sai ka gamu da wacce tafi ta wallahi. In addini ya sa ka ɗauke ta, sai ka ga wacce tafi ta addini. In kyau ya sa ka ɗauke ta, sai ka ga wacce tafi ta kyau. In asali ne, sai ka ga wacce tafi ta asali. In tsawo ne, sai ka ga wacce tafi ta tsawo. In fari ne, sai ka ga wacce tafi ta fari. In baki ne, sai ka ga wacce tafi ta baki. In kiba ce, sai ka ga wacce tafi ta kiba. In siririya ce, sai ka ga wacce tafi ta. To in ka ce ba za ka haƙura da taka ba, kullum a cikin yin sabuwa kake. Sai ka auro wannan ka ga masha Allah da hijabi da niƙabi. Da an fara tafiya sai ka ga wata niƙabin nata ma har ƙari. Sai ka ce ke yi waje. Sai ka ce wannan tafi addini. In kyau ne, ka ce wannan tafi kyau. So duk abin da ya sa ka auri matarka a kowace tafi ta, ka yi haƙuri da takan kawai. To wani haka yake a addini, a rayuwa, a kasuwanci, a sana'a, a neman ilimi, a siyasa. Duk mata ne ba sa son tsayawa su iya abu ɗaya, sai ga mutum a rayuwarsa ba abin da ya iya. Wani yana cikin kutuwatu shaitan. Sannan yana ciki kuma ya zo ya dinga sa maka waswasi hatta akan Allah. Akwai wanda ya ce min, "Malam, dan Allah in ana hukuncin kisa ya kamata a yanke mu hukuncin kisa in mutu." Na ce, "Me ya faru?" Ya ce, "Zuciyata kullum sai ta dinga zagin Allah." Ice na yi kukan, na yi kukan, sai ta dinga zagin Ƙur'ani, ta zagin musulunci. Na ce, "Ka yadda da abin da zuciyar taka take faɗa?" Ya ce, "To da na yadda na yi ta kuka." Na ce, "Za ka sarihul iman, kai cikakken mai imani ne. Da a zamanin sahabbai kake, a cikin sahabbai za a saka ka." Yace, "A hakan?" Na ce, "Kwarai."
Ai sahabbai sun kawo annabi ƙara irin wacce ka kawo. Suka ce, ya Rasulallah, muna jin wani abu a ranmu yana mana wasuwasi mai muni, mai girma, wanda ba za mu iya faɗa ba. Sai ya ce, alhamdulillahi lazi radda kaidahu ilal waswasa. Na gode ma Allah da ya juyar da kaidin shaiɗan ya koma wasuwasi, ya koma wasuwasi. Wannan wasuwasin Allah ya yafewa al'umma ta wasuwasi malam ta'amal bihi, mutukar ba ta yi aiki da shi ba. So in mutukar ba ka yi aiki da abun ba, kana ture shi yana turo ka, kana ture shi, to Allah ta'ala zai yafe maka. Sannan wani matsalarsa akan sallah ne, ya ce min sai ya sallah so 10, ya yi sai ya yi kamar raka'a biyu, sai ya ce anya, sai ya sallama, sai ya sake farowa, sai ya yi nisa, sai ya sallama, sai ya sake farowa. Wani kuma ya ce akan tsarki ne, in ya shiga ban ɗaki, ya ce sai ya ƙarar da botiki guda wajen tsarki, ya tsarki, ya gugurza, ya gugurza, ya wanke, ya sake zuba ruwa, ya gugurza, ya gugurza, ya wanke, sai ya ce kai, anya bai sake ɗigowa ba, sai ya koma ya sake tsugunnawa. Wani kuma akan azumi ne, kullum yana azumi wa baya haɗe miyau, gani yake in ya haɗiye miyau azumin ya kare, baya shaƙa hayaƙi, baya jin ƙanshi, duk ya takura wa kansa, ya gani yake in yayi waɗannan azumi ya kare. Wani kuma wato shaiɗan yana zuwa hatta iyalinsa, yadda suke zama da iyalinsa, sai shaiɗan ya ta cewa anya matan nan taka ba kwa ta cin amanarka, ko ya ce anya mijin nan naki baya cin amanarki. Kullun zargi zargi, sai itakura mata, isa ta a kurkuku, i kulle ta da zargi, ita ma ta sa mijinta a kurkuku ta kulle shi da zargi. To shaiɗan yana wannan dabarar, ya ta kawo yanzu bainahu, ya ɓata tsakanin mutane, ya ɓata maka addini, ya sa maka wasu wasi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu magani, ya ce Allah ya yafe wa al'ummata abin da take ji a ranta mutukar bata faɗa ba ko bata yi aiki da shi ba. Sannan ya ce kuma in kana sallah sai ka ji tunaninka na nuna maka kamar kayi wani abin da alwalarka ta ware, ya ce ka ci gaba da sallarka sai ka samu yaƙini, hatta ya sama a sautan au ya ji darihan, sai ka samu yaƙini ta hanyar jin a kunnanka ko kuma ji a hancinka. Kun ga wannan duk toshe kafan kutuwati shaitan ne. Sai Allah ta'ala ce innahu, lalle shi shaitan, lakum, a gare ku, aduwwun, maƙiyi ne, mubinun, kuma mai bayyana ƙiyayyarsa. Waye maƙiyi? Bari in gaya maka maƙiyi. Maƙiyi shine mutumin da yake farin ciki da baƙin cikinka, yake baƙin ciki da farin cikinka. Duk wanda ya maka wannan maƙiyinka ne. Sannan masoyi shine wanda yake farin ciki da farin cikinka, yake baƙin ciki da baƙin cikinka. Duk wanda abu zai dame ka ya ji ya dame shi, kai farin ciki ya ji kamar shi ya samu abin, to wannan shine masoyi. Maƙiyi kuma in kana kuka sai ya dariya, in kana dariya sai ya fashe da kuka, shine adu. To da haka shaidan ƙiyayyarsa ta kai cewa duk abin da ya san za ka samu tsira a wajen Allah sai ya jawo maka baƙin ciki, ya ɓata maka shi, so da baya son ka shiga aljanna. Illa ibadaka minhumul mukhlasin. To wannan shine wato aduwun ƙiyayyar shaidan. Inna ma ya amurukum bisu'i, Allah ce kadai shaidan yana umarta ku ne bisu'i, da mummuna abu, wal fahsha, da kuma alfasha. Ma'ana asu yana nufin hadisin nafs, yadda zuciyarka za ta fara suranta maka mummunan abu tun yana ƙarami har ya koma babba. Wal fahasha linasrifa anhu su'a wal fahasha. Allah ya ce ya kare Annabi Yusuf alaihi salam daga asu, shine hadisin nafs bil fahsha, sannan kuma da fasha din shine saban akan kansa. Ma'ana Allah ya tsare masa baya tunanin laifin ko baya aikata laifin. To shaidan zai zo ya fara gina ma a zuciyarka cewa kai laifi, ai saboda kana da'a in kai laifin ba komai, ko kai laifi saboda ai an ce mutum baya laifi ma za a shafe shi a zo da mai laifi, ko ce maka kai laifi za a cece ka, ko kai laifi kai na Allah ne, ko kai laifi kana yin addu'a, ko kai laifi kana abin kirki. Duk wannan hanya ce da shaidan zai biya halaka mutane. Shi sa Allah ta'ala ya ce wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Daga cikin sharrin shaidan zai sa ka ka faɗa wa Allah abin da baka sani ba. A nan gurin malamai sun fitar da istinbadin abubuwa guda uku.
Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Shaidan zai sa ku ku faɗa wa Allah abin da ba ku sani ba, Allah ya faɗa ko bai faɗa ba. Yanzu wani zai tashi ya ce Allah ya ce, in ka ce a ina ya ce, sai ce to. Kawai misali masu cewa Allah ya ce tashin taimake ka, a ina ya ce? Allah ne ya ce tashin taimake ka, to a ina ya faɗa? Sai ce to a ina, a ina? To ba kai kace ya faɗa ba, a ina ya faɗa? Saboda haka kafin ka ce Allah ya ce, ka san a ina ya ce. Ko? Shine ma'ana ta wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamuna qalahu. Ku faɗa ga Allah abin da ba ku san ya faɗa ba, wannan laifi ne. Sannan wa an taqulu ala Allahi khilafa ma qalahu. Ku faɗa abin da yake akasin abin da Allah ya faɗa. Allah ya ce a yi, ku ce a bari. Allah ya ce a bari, ku ce a yi. Allah ya ce halal, ku ce haram. Allah ya ce haram, ku ce halal. Allah ya ba da labari, ku ƙaryata. Sannan kuma abin da Allah ya ce babu, ku ce akwai. Abin da ya ce akwai, ku ce babu. Wannan shine khilafu ma qal. Wannan shi ma yi wa Allah ƙarya ne. Sannan wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Ku faɗa ga Allah abin da ba ku sani ba. Nan zai iya shigar da abubuwa guda biyar. An taqulu ala Allahi fi zatihi. Ku faɗi wata magana da ta shafi zatin Allah wacce ba ku da nassi cewa haka zatin Allah yake. Wani sai ga yana sharhi, baya ciki, baya waje, baya sama, baya ƙasa, ba duka ba ne, ba shashi ba ne. Waye ce a ina? Zatin Allah ba abin wasa ba ne, sai da nassi. Na biyu, wani zai faɗi magana akan sifar Allah, ya ce ga yadda sifar Allah take, in ji wa, a ina ka gani? Wani kuma zai shiga sunayen Allah, ya ƙirƙira ma Allah suna ko ya kore ma Allah suna. A ina nassi? Ba ka da nassi, ka shiga hatsari. Wani kuma zai shiga cikin af'alullah, ayyukan Allah. Wani aikin da Allah yake ce ba Allah ne yake ba, ko ba aikin Allah ba ne ya ce Allah ne yake yi. Kamar mato kadariya masu cewa komai kai Allah ne, ko ba Allah ba ne, ko ba Allah shi halicci kaza ba, ko ba shi kaza ba. Waɗannan abubuwa duka suna cikin alƙawlu alallahi fi zatihi, fi asma'ihi, fi sifatihi, fi af'alihi, wani ko fi ahkamihi. Ya shiga hukunce hukuncen Allah, abin da Allah ya halatta ya haramta, abin da Allah ya haramta ya halatta. Wannan dishishigi ne, duk yana cikin alƙawlu alallahi, an taqulu alallahi ma la ta'lamun. Wa iza qila lahum ittabi'u ma anzalallah, idan aka ce musu ku bi abin da Allah ya saukar, qalu, sai su ce bal nattabi'u, mu dai za mu bi ma alfaina alaihi aba'ana, abin da muka samu iyayenmu akai. Kun ga wannan shine at-taqlidul a'ama. An ce ka bi nassi, ka ce kai abin da iyayenka suke kai shi zaka bi. Awalau kana aba'uhum, Allah ta'ala ce ko da a ce iyayen nasu la ya'qiluna shay'an wa la yahtadun, ba sa hankalta komai ko ba sa shiryuwa. Allah ya dangana iyayensu da rashin hankali da rashin shiriya. Shi hankali a shari'a biyu ne, akwai aqalu idrakin, akwai aqalu rushdin. Aqalu idrak, hankali wannan ba shi Allah ya kore musu ba. Hankali kowa ma yana da hankalin ka gane ciwo, ka je asibiti, kai dauɗa, kai wanka, ka ga abin da zai cuce ka ka gudu, ka ga abin da zai amfane ka kayi. Wannan da musulmi da wanda ba musulmi ba duk suna da irin wannan hankalin. Walakin na aksaran nasi la ya'qilun. Hankalin da ake kore musu shine ka hankalci akwai hatsari a gabanka, ka hankalci wa yayi ka, ka hankalci me yasa yayi ka, ka hankalci a ina kake, ka hankalci kai waye, ka hankalci a ina kake, me kake yi, ina za ka, me zai faru. Ka nemo amsoshi. In ka je can ɗin kuma me zai faru a lahira? Wannan shine hankalin da ake kiransa aqalu rushdin, hankalin shiriya, wanda kaɗan ne muke da wannan hankalin shiriyan. Sai mutum ya yi ta fafutuka wajen neman duniya da tara duniya, har ya kakkashe mutane wajen neman duniya. Wani ya yi tsafi, ya je makabarta ya fasa kabari, wani ya kashe mutum, wani ya halaka wani don neman duniya. Duk bai san cewa duniyan nan karewa za ta yi ba, jin daɗinta mai karewa ne. Ina ma daɗin yake a wannan duniyar? Ina daɗin yake? Sai ka tara kuɗi, ka tara kuɗi, ka tara kuɗi, sai likita ya ce banda nama, banda AC, banda sukari, banda gishiri.
Na'am, banda sanyi esin fa da furji, banda banda banda, kuma ka koma zogale ya mai da kai ƙauyenku, a rage mai, a rage ƙiba. Da sassafe zai ga mutum ya fito yana tafiya a ƙasa, ka ce ina za ka? Ce ina rage. Kaga mutane suna tafiya a ƙasa, wani yana tafiya a ƙasa don ya nemo abin da zai ci, wani kuma yana tafiya a ƙasa don ya rage abin da ya ci. Allahu akbar. Saboda haka kun ga duniyar kenan. Isa Allah ya ce ba su da hankali, wanda duk bai san lahira ba, bai yi tanadin lahira ba, bai aiki don Allah ba, bai bi manzon Allah ba, to ba shi da hankali. Wala yahtadun, ko ba shiryayyu ba ne. Shiriya ana samun ta ne a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wacce Allah ya aiko shi da shi. Wanda duk bai bi manzon Allah ba shiryayye ba ne. Guda haka wannan aya ta hana taqalidi. Abin da ake kira taqalidi, ka makalewa wani abin da ba Allah ne ya ce ba, ba annabi ne ya ce ba, kuma ka ɗauka shi ne daidai. A nuna maka na Allah ka ƙibi, a nuna maka na annabi ka ƙibi, ka ce haka muka samu iyayenmu. Su wa iyayenku? Eh, iyaye iri biyu ne. Za ka samu iyaye akan abu ɗayan biyu: ko ka samu iyayenka akan shiriya, kaga a nan sai ka bi iyayenka kuma ka bi shiriya. Ko ka samu iyayenka akan saɓanin shiriya, to kaga a nan sai ka fifita shiriya akan iyayenka. Wannan kuma shine hankali. Nan za mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Inda muka yi kuskure ko tuntuɓa harshe, Allah ya yafe mana. To sai tambayoyi. Malam, mai tambaya tana cewa mijinta ya tafi, ba a san inda yake ba. To Allah ya bayyana shi. Kimanin shekaru 2 shine take son ta san matsayin aurenta da shi da kuma meye mafita a gare ta. Idan mutum ya tafi, to ɗayan huɗu ne: ko dai ya zama an san inda ya tafi, kuma dama ya saba yana yin tafiyar, kaga an san baya wuce wannan lokacin, sai a jira shi ya dawo. Ko kuma ya tafi ya yi sallama, ya ɗauki kayansa ya tafi, kaga ya yi sallama, an san zai yi tafiya, amma kuma har yanzu bai bugo waya ba, kuma ba a ji ina yake ba, kuma an bincika inda yake zuwan ba a same shi ba. Ko kuma ya ce zai tafi, inda zai tafi ɗin ana yaƙi ko ana faɗa, kamar soja ne ya sa kaki ya tafi yaƙi, can ba a same shi ba, nan ko bai dawo ba, kaga sai a kaddara cewa watakila an kashe shi a wajen yaƙi. Ko mutum ya faɗa ƙasar da ake rigima, aka ji an yi kashe-kashe, ko ya hau jirgi aka ce jirgin ya faɗo, ko kuma ya nutse, ko ya hau mota aka ce ta yi hatsari, ba a gan shi ba, ba a ga gawarsa ba, amma duk wanda suke cikin motar sun mutu, kaga za a iya kaddara mutuwarsa a waɗannan halayen. Akwai kuma wanda ya tafi ana jin labarinsa. To irin wannan sai a rubuta masa wasiƙa. In kotu aka kai, alƙali zai ce: "Bismillahir rahmanir rahim, daga alƙali wane mai lamba a kotu kaza, na rubuto maka wannan wasiƙa domin in sanar da kai matarka da ka tafi ka bari tana son ta ganka. Ina umartarka da ka ɗau mataki ɗayan uku: ko ka dawo ku haɗu, ko ka ɗauke ta ta bika, ko kuma ka aiko mata da saki." Idan ya samu wasiƙan nan ta alƙali, ya zama bai zo ya ɗauke ta ba, kuma bai dawo ba, sannan bai sake ta ba, to sai alƙali ya tambaye ta: "Za ki iya haƙuri zuwa lokaci kamar na ina?" Ita ce: "Gaskiya na gaji haka." To sai alƙali ya rubuta mata takardar saki, ya sake ta da kotu, kuma sakin yayi. Ya sake ta, ta je ta yi idda, ta yi aure. To bayan ta gama idda, ta samu miji, an ɗaura aure da mijin, sai ga mijinta na baya faɗo. To ya za a yi? Sai aka ce wannan sabon auren ya tashi daga aiki, amma ita za a ba zaɓi, a ce ga mijinki da ya gudu, ga sabon mijinki da baya gudu, wanne kike so? Idan ta ce wannan tsohon take so, to kai sabo ta ce: "To kai dama wallahi na aure ka ne saboda mijina bai da ba, tunda ya dawo da Allah kai haƙuri." To sai a kashe sabon, sai a bar tsohon. In kuma ta ce a'a, ai wancan gudu yake yi, to sai a bar sabon. Idan kuwa lokacin da wancan mijin ya dawo, alkali ya sake ta har ta yi aure ta tare, wancan mijin ya tare da ita, to sai malamai suka ce fatat biddukhuli, ta tsere ma wancan mijin saboda wannan ya tare da ita, to haka wancan ya tashi a iska. To wannan su ne matakan da ake ɗauka idan mutum wato ya gudu ko ya tafi bai ga matarsa ba, da yawan shekarun da kuma haƙurin da za ta yi da lokacin da za ta gaji Ta kai gaban alkali da ko matakan da alkali zai ɗauka, shi ake kira ghaiba. Malam mai tambaya tana cewa tana azumi sai ta ga wani ruwa yana zubo mata, kuma shi baki ne kamar na al'ada. Ruwa ta ce fa, ba jini ba, ruwa. Dan ruwa ya fito mace ai bai karya azumi ba. Jini shine yake karya azumi, shi ma jinin sai na al'ada. Jini idan na ciwo ne baya karya azumi. Kuma ya zama kin ce ruwa ne baki, bakin ruwa baya karya azumi. Abin da yake karya azumi jini, kuma jinin ma na al'ada. Saboda haka in kina iya tantancewa sai ki tantance. Malam mai tambaya yana cewa wai dole duk wanda ya yi wa gawa wanka shi ma sai ya yi wanka? Ba dole ba ne, an so ne. Wanda zai ma gawa wanka ko ya mata wanka shi ma ya wanka, wanda zai ɗauke ta ya zama yana da alwala. Akwai hikimar haka. Wanda yawa gawa wanka ya wanka, wanda zai ɗauke ta ya alwala. Wannan shine abin da ya tabbata a sunna, kuma da shi sahabbai suke aiki. Lokacin da Sayyidina Abubakar ya rasu, matarsa Asma'u bintu Umais ita ta yi masa wanka. Sai ta leko ta ce masa habbai, to gashi ka'ida ta ce wanda duk yawa mamaci wanka sai ya yi wanka, ta ce kuma gashi ana muku mukun sanyi, ya kuke gani? Suka ce ai wankan ba dole ba ne, an so ki yi ne. To da haka tunda ana muku mukun sanyi ba sai kin yi ba. Wannan yana na cikin Muwatta Malikin. Malam mai tambaya na cewa shin wanda ya samu tahiya a sallar Juma'a ya samu Juma'a? Bai samu Juma'a ba, sai ka samu raka'a ɗaya sannan ka samu Juma'a. Amma in ka samu tahiya ai ba abin da ka samu, an gama raka'a biyu kenan ka zo. To za ka tashi kai kaɗai kai raka'a biyu? Mutum baya Juma'a shi kaɗai, mutum baya Juma'a shi kaɗai. Juma'a tana da ƙa'idodinta. Idan mutum bai samu raka'a ɗaya ba to bai samu Juma'a ba, shine ƙauli rajihi. Haka in ka tashi sai kai raka'a huɗu a zahar. Malam mai tambaya yana cewa bayan rasuwar ɗan uwansu sai da suka ga a cikin basukan da ake bin sa har da na NEPA, to shi ma sai an biya ƙwarai, da kuɗin wuta da kuɗin ruwa da kuɗin makarantar yara, duk yana cikin basussuka da in bai biya ba dole a biya masa. Shi ya fi hatsari ma, domin wannan na gwamnati ne, abubuwan gwamnati ko na al'umma ne baki ɗaya, shi ya kamata a fara biya ma. Bashin da za a ce ba na mutum ɗaya ba ne, na gwamnati ne. So waɗanda duk suke ƙarƙashin gwamnatin suna da haƙƙi akan wannan. Babban kamfani ne wanda jama'a da yawa sun saka jari, bai ma san adadinsu ba balle a biya su. To kaga ƙara ya gaggawa a biya wannan bil ɗin na wuta da bil na ruwa da masu gadi da waye. Wani bawan Allah da Allah ya masa rasuwa, haka naje nace musu duk ku biya masa basu suka, a duba na wuta, a duba na ruwa, a duba masu gadi, a duba direbobi, a duba duk wani wanda ya aiki ƙarƙashin sa, a tambaye shi yan ƙanana ƙanana abubuwa. Wata mutum yana tsallake su bai sani ba. Sai ga mai gadin ka ka tsallake na wata ɗaya ko biyu, amma ya yi shiru ya ki faɗa saboda yana tsoron kankace ya kwashe kayansa, amma ya san yana bin bashi ko ba ya fi waye ba. To irin waɗannan abubuwa duk ƙanana ƙanana sai a bincika su domin a biya. To muna fata Allah ya sa mu dace. An samu taimakon kuɗi 6,500. Yau yau ka sa abin nan ɗin. Yadi 5 da ɗinkakkun kaya a ba marayu, turaman zannuwa guda 8, ƙur'anai guda ɗaya. Akwai masu buƙatu kamar neman aure na gari, mace ko namiji. Akwai masu rashin lafiya, akwai wani yaro da ya ɓata, akwai wanda yake son a roƙa masa Allah ya bashi jari, akwai ɗalibai masu karatu da ma'aikata da sauran masu buƙatu daban-daban. Ya Allah, mun tawassali da sunayenka masu girma da sifofinka maɗaukaka. Allah, duk wanda yake da buƙata ta gari Allah ka biya masa, wanda yake cikin kowace irin damuwa Allah ka yaye masa. Allah, muna roƙonka ka ƙara mana lafiya da zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. Allah, muna roƙonka afuwarka da rahamarka da jin kanka da alkhairinka Allah ka bamu. Allah ka shiga lamarinmu. Allah, muna cikin tsoro ka amintar da mu. Allah, muna cikin firgici ka zaunar da mu lafiya. Allah ka shiga lamarinmu. Allah ka gyara mana tsaro tattalin arziki. Allahumma aslih lana dinana allazi huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna, waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khairin, waj'al al-mauta rahatan lana min kulli shar. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم.
ونسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل، ونسألك من كل خير سألك منه محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون. Akwai sako da ya zo yanzu na gaggawa, 250,000 daga tsohon gwamna Ɗan Kwambo. To, Excellency Ɗan Kwambo, saƙonka ya zo na marayu, muna godiya. Allah ya saka ma da alheri, Allah ya tabbatar da alheri. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.